Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu. Babi na 24. Jikinsa ne ya kama rawa, gumi kawai yake. Ya buɗe drawer ya ciro kuɗi. Bandir naira dubu dubu bunch ɗaya. 100,000. Ya fito yana murmushi wanda da ka gansa za ka hango damuwa da tsoro a fuskarsa. Abba kuwa basarwa yana dariya ya ce, "Daddy, mun gode, za mu koma sai mun sake haɗuwa. Duk da Daddy ba a samun ka sosai, sabgogi sun yi maka yawa." Alhaji Sunusi ya dariya yana fitowa ya samu Samiha da jakar leda wanda Hajiya Laila ta haɗa masa. Alhaji Sunusi ya masa sallama ya koma. Abba ya kalli falon kamar mai neman wani abu ya ce, "Momi, ina Sudais ne? Na gan Sadiq ya rame ya fita hayyacinsa. Wai Momi, me ke faruwa?" Hajiya Laila ta yi dariya ta ce, "Soyayya ce, Abba. Ai na faɗa maka, kaga yanzu ni da Hajiya Umma za mu zama surukai." Samiha ta yi saurin kallon Hajiya Laila. Surukai kuma, ta ce a ranta. Wato Sudais cikin su Farida zai aura? Hajiya Laila ta katse mata tunani ta ce, "Idan na samu lallaɓa Alhaji ya amince, Sudais Amina yake so ya aura mai aikin Umma." Samiha ji ta yi kamar Hajiya Laila ta sara mata gatari. Bata san sanda ta furta a fili ba ta ce, "Amina? Wace Amina?" Abba kuwa kasa magana ya sai dariya dai wanda Allah Allah yake su bar gida. Suna fita Samiha ta jinjina kai ta ce, "Tabɗijan." Abba ya yi mata wani kallo sarai ya san dalilin ta na wannan magana. Take ta ji wata muguwar hasada ta kashe ta. Amina ce za ta auri Sudais? Shi ko mai ya ja masa haka ta shiga mota da wannan alhinin. Hajiya Laila ta koma tana shiga ta wuce ɗakin Alhaji Sunusi. Yana ganin ta ya miƙe ya haɗa gidan sama da ta ƙasa ya ce, "Me kika zo yi min a ɗaki? Idan wannan magana ta ɗana ya auri mai aikin gidan wasu wulaƙantacciya kika zo da ita, ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa amincewa ba, gara ki fice." Hajiya Laila ta zauna ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ce, "Alhaji, ka bari in yi magana mana, ka rufe ni da faɗa." Wani mugun kallo ya mata ya shige ciki. Ta jinjina kai ta ce, "Ikon Allah. Me yake damun Alhaji Sunu? Me yake damun Alhaji? Yau Sudais ne zai zo da buƙata ya hana." Alhaji da baya ƙyamar talakawa ko na ƙasa da shi. Bata karaya ba ta miƙe ta bi shi ciki. Amina na jiyo sautin takun shigowar ta yi kwanciyar da ta rufe ido tamkar mai bacci. Samiha a falo ta yada zango ta ce, "Wash, na gaji." Ya zauna gefen ta ya riƙo lallausan hannunta. Ta shagwaɓe masa. "Ka san me, wallahi ina so in ci wani abu." Ta ce a shagwaɓe tana sanar da faɗa haka saboda ta san Amina ta yi bacci. Dole ta bautar da ita. "Me kike so? Bari in yi miki, ina ga tunda baki ga Amina ta fito ba bacci ta yi." Ta zumburo baki ta ce, "Ni nata nake so, me amfanin zamanta da kwananta a gidan nan? Ni dai ka taso. Ni dai ka taso ta." Girgiza kai ya cike da damuwa zuciyarsa ya ce, "Bari in yi miki, sweetheart." Ya wuce kicin, yana shiga gaban sai ya faɗi ya tozali da ƙadangaru manne a jikin bangon kicin ɗin. Tsoro ya kama sai ya sa hannu jikin madubin gulob ya kunna. A razane yake bin ko'ina da kallo. Ya dake ya shiga ya ƙarasa yana buɗe tukunya, zabgegiyar ƙadangaruwa ta biyo shi a guje. Samiha da ta shiga ɗaki ƙatuwar ƙadangaruwa ce ta biyo ta a guje ta fito. Ƙafarta ta zame ta faɗi ƙasa ta saki ƙara. Abba da ya fito a tsorace ganin Samiha cikin wannan yanayi ya firgita. Ya tallafo ta hannunta ta yi mata zafi sosai cikin yanayi na ciwo ta ce, "Ya Abba, ba zan iya zaman gidan nan ba. Ƙadangaruwa, wallahi ƙadangarun gidan Umma sun biyo ni. Yanzu ƙadangaruwa ta biyo ni." Ransa ya ɓaci zuciyarsa na tafarfasa. Ya ɗaga kai yana kallon ƙofar ɗakin Amina. Ya san aikinta ne wannan. Samiha ta kafe su da ido. Yana tallafa da ita. Tana mamakin yadda yake kallon ɗakin Amina. Ta fashe masa da kuka, hankalinsa ya tashi ya sungume ta zai yi ɗakin da ita. Ta mimmiƙe tana zamowa tana faɗin, "Kar ka shiga da ni, ba zan shiga ba, ƙadangaruwa na ciki." A kausashe ya ce, "Ki yi shiru, babu komai, na san inda matsalar take." Ta tsura masa ido ganin yadda ya fushi ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Ta tsuke bakinta. Yana shiga da ita ta ƙanƙame su tana kalle-kalle. Bata ga komai ba. A tsorace shi ma ya ajiye ta akan gadon yana addu'ar Allah ya sa kar su ƙara fitowa. Yana ajiye ta zai fita da niyyar zuwa ɗakin Amina ta roƙosa. "Kada ka tafi ka bar ni." Ya kalle ta ya ce, "Ba kin ce kina son ki ci wani abu ba?" Girgiza kai ta yi a tsorace idanuwanta a waje ta ce, "Na fasa. Dawo. Na fasa." Dawowa ya zauna ya rabka tagumi. Ta zo ta bayansa ya rungume ta ta ɗauki wayarta tana karanta message ɗin Habib da ya mata ya yi missing ɗinta.
Ta lumshe ido ta rufe idon bacci ta gaba. Ta lumshe ido ta rufe ido. Bacci ya gaba ita ya gyara mata kwanciya ya kwanta. Ya ɗau wayarsa ya kunna rikodin ɗin Alhaji Sunusi. Gabansa ya tsananta faɗuwa. Ta yaya zai fara? Take ya tuna da abokiyarsa da suka yi makaranta, wato Barista Hauwa. Ya yi murmushi, ya san za ta ba shi shawara don ƙwararriya ce akan harka. Rufe idonsa ya ba don ya yi bacci ba, zuciyarsa cunkushe da tunanin yadda Sudais ke son Amina. Ta yaya Amina za ta so shi idan ta ji numfashinta ne ya kashe mata iyaye? Ta yaya Amina za ta so shi idan ta ji mahaifinsa ne ya kashe mata iyaye? Dare ya tsala, ƙara ya ji cikin gidan kamar ana zubar da abu a kicin. Ya ji tsoro, bai gama gyara kwanciya ba ya ga inuwar Amina ƙadangarwa. Ta shigo. Ya miƙe ya zauna ya kalli Samiha tana bacci. Kawai da tsoro ya yi murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Me ya kawo ki? Kin zo ne ki ƙarasa firgita mu ki kashe miki wuta?" Tsaki ta yi ya ga ta ba ajiyar zuciya. Tsaki ta yi ya ga ta ɓace. Ajiyar zuciya ya ransa a ɓace ya kwanta. Ahmad kuwa da Mahmud sammako suka yi na zuwa wajen neman aiki, wanda cikin ikon Allah kamfanin Alhaji Sunusi suka isa. Yana bin ko'ina da kallo yana riƙe da takardunsa. Alhaji Sunusi ya iso ya wuce. Manyan hotuna ne a jikin bango na marigayi Alhaji Ibrahim, wanda har yanzu suke nan. Mahmud ya kalli hoton da kyau ya ce, "Ka san me, gashi dai ba wani kallon Amina. Ka san me? Gashi dai ba wani kallon Aminarka nake yi ba. Amma mutumin nan da aka rubuta late Alhaji Ibrahim ya yi kama da Amina a fuska." Da sauri Ahmad ya kafe hoton da ido. Yana tunanin inda ya ji makamancin wannan sunan. Ya dubi cleaner da ke mopping reception ɗin ya ce, "Bawan Allah, don Allah waye wannan?" Cleaner ya dariya ya ce, "Wannan shine ainihin mai kamfanin nan. Kashe sa ɓarayi suka je suka yi." Gaban Amina ya faɗi zai yi magana, masinja ya zo ya ce, ya shigo wajen manaja sai interview. Ya miƙe jiki a sanye yana maimaita sunan Alhaji Ibrahim. Ya wuce. Cikin minti 30 ya fito cikin farin ciki na samun aiki da ya yi a wannan kamfanin. Yana neman cleaner bai gansa ba, haka ya fice yana so su ƙara haɗuwa. Mahmud na ta murna ya ce, "Ka san Amma za ta yi farin ciki da hakan. Amarya Amina ma za ta yi." Direba ya ƙi ambatar Amina da ya ce, "Mu je mu ga Ummul Khairi." Mahmud ya ce, "Ya kamata ka fara nisanta kanka da yarinyar nan, domin the more kuna haɗuwa kuna ƙara kusanci kuma tana ƙara son ka." Ahmad ya yi murmushi ya ce, To ai ta san ba na son ta kuma ita ma ta haƙura." Mahmud ya ce, "Haka kake gani." Ya girgiza kai kawai suka fice. Ummul Khairi cikin ido ta fito da kwalliya, ciki take da farin ciki akan dabarunta da ta ƙudura a ranta. Ta shigo motar suka gaisa da Mahmud. Ya fita ya ba su waje, fartai da ido ta ce, "Ya na ganka kamar cikin 'yar damuwa?" Ajiyar zuciya yayi yana kallon ta cikin ido ya ce, "Tabbas ina da damuwa, kuma ba akan kowa ba ne, akan Amina ne." Kishi ne cikin zuciyarta, ta yi ‘yar dariya ta danne ta ce, "Me ya faru?" Nan ya kwashe abin da ya faru tsakaninsa da Amina ya faɗa mata. Kishi ya turnuƙe Ummul Khairi. Idanuwan da suka yi jajir. Gashi ta tabbatar Amina ‘yar uwarta ce, amma ba za ta bari ta samu kusanci da wanda zuciyarta ke so ba. Don haka wannan dama ce ta samu. Ta gyara zama cikin tausayawa da kunyar da muryarta ta ce, "Ka fita harkar ta kawai." Ya yi saurin kallon ta jinjina masa kai. Ta ce, "Eh, na san ba za ka iya ba, amma Amina ba ta son ka. In dai tana son ka yadda take cikin ƙangin bautan nan da cikin farin ciki za ta biyo ka. Ko da kuwa hakan ne. Kana ta wahala a kanta, zuciyarta cike take da son zama tare da wani ta taimaka masa. Ka rabu da ita, kar ka sake zuwa, na tabbatar idan tana son ka za ta neme ka. Za kuma ta yi buƙatunta, ka danne zuciyarka har ta yi hankali ta yi aiki, sannan ka nemi yadda za ka cika alƙawarin baffanta." Shiru ya yi yana nazarin maganarta. Daga bisani ya ja numfashi ya sauke ajiyar zuciya. Ya yi murmushi. "Maganar ki hakan ne, zan kuma jure, zan daure. Za ta daina ganina. Zan gwada ta, na gode da wannan shawarar, proud of you." Ta yi murmushin nasara ta ce, "Akwai cake da meat pie da na yi, bari in kawo muku." Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Kamar kin san ina so, ina jin yunwa. Damuwar Amina ta sa na kasa ko da natsuwa in ci abin da zan zauna a cikina." Ta jinjina kai ta ce, "Damuwarka ta kau.
Ta fita tana dariya, ya sauke numfashi ya kwantar da kansa sai ya ciro wayarsa yana kiran Mahmud. Ummul Khairi na shiga ta tarar da Ummanta kamar ko da yaushe. Tunda suka dawo cikin damuwa take, sai dai ta zaunar da Ruƙayya tana tambayar ta akan Amina. Yau ma hakan ne Ruƙayya ta yi shiru kamar mai tauna wani abu ta ce, Umma, Umma kin san me? Wallahi na tuno wani abu, na tuna Hajiya Jummai. Ta faɗa wa Inna sunan gidan da Amina take. Ummul Khairi ta yi karab ta karɓe magana. Tashi ki bar nan wawiya baƙauyiya. Kullum aikin ki zaunar da mahaifiyata kina faɗa mata magana tana biye miki. Yanzu ma so kike kenan ki faɗa mata ta je gidan mutane a wulaƙanta ta. Ki har yaushe kika zo birni sha-sha-sha. Rukayya jiki na rawa ta bar falon Umma ta rara Ummul Khairi ta ce, ina ruwanki da ni da ita? Kar ki ƙara yi wa 'yar mutane tsawa, yanzu ga shi kin firgita ta. Ta yaya za ta tuno ta faɗa min? Ummul Khairi ta ɗau abin da za ta ɗauka ta fita. Rukayya na kicin Umma ta same ta. Ta ce, za ki iya tunawa? Rukayya ta kalle ta ta yi shiru ba ta yi magana ba. Umma tana kallon ta ganin ba za ta yi magana ba ranta ya ɓaci ta tashi. Ta kai ƙofar kicin Rukayya ta ce na tuno. Da sauri Umma ta dawo ta ce faɗa min kin ji albarka. Idanuwan da suka ciko da ƙwalla tana kallon Rukayya ta ce kamar gidan ɗan Maliki. Umma cak ta tsaya wasu hawayen farin ciki ne suka zubo mata. Gidan ɗan Maliki. Ta maimaita sau uku. Tashin hankalin shine manyan hamshaƙan masu kuɗi uku ta sani garin Kano, waɗanda sunansu kenan. Ta juya da sauri ta san wadda za ta tambaya, tana ganin ƙawarta za ta kira Hajiya Laila matar Sunusi. Ba za ta rasa sani ba. Sudais kuwa a ƙofar gidan Umma ya dire Hajiya Laila. Ya ce Momi ki shiga, ni zan je gidan Yaya Abba, ina so in ga yarinyar nan. Ta jinjina kai ta ce ka kwantar da hankalinka. Zan sanarwa da yayata komai, yanzu za a shawo kan mahaifinka. Fata na kawai Umma ta bani goyon baya. Ya kaɗa kai ya ja motarsa. Hajiya Laila a falo ta samu Fadila sun sha gayu. Suka fara mata oyo ta ce a'a ‘yan matan ya dai ina za ku haka? Farida ta amsa za mu gidan Yaya Abba ne. Mu yi wa Anty Samiha wuni. Ta yi dariya ta ce ai ko yanzu yayan ku Sudais ya tafi. Za ku haɗu a can da ba don ya tafi ba ai da tare za ku. Umma ta fito tana washe baki. Ganin ƙanwar ta ce a'a momin yara ce. Hajiya ta amsa da zauna. Hajiya ta amsa ta zauna su Fadila suka wuce. Sannan ta gyara zama don fayyace wa Umma damuwarta. Nan ta kwashe komai ta faɗa wa Umma, wadda ta zabura ta ce Amina, wace Amina? Mai aiki na baƙauya wadda ba ta da zubi da mutane? Ita Sudais ke so? Na shiga uku, yarinyar nan asiri ta yi mai. Hajiya Laila ta gyara zama ta girgiza kai ta soma magana. Amina zaune take a harabar gidan cikin tsananin damuwa. Akan Ahmad ya tafi. Tana tsumayensa tana son ganinsa. Gashi yayi Abba ya auro matar da ke cin amanarsa. Ta kalli motar Habib da tun safe suke ciki da Samiha. Jin tsayuwar mota ya sa ta miƙewa cikin farin ciki ta nufi gate ɗin. Ta san Ahmad ne ya zo. Tana son ganinsa. Da sauri ta ƙarasa. Sudais ya sa hannu zai tura ƙofar kenan aka buɗe. Ya yi tozali da Amina tana ganin sa gabanta ne ya faɗi. Take ta tana da keta mata riga da ƙirjinsa suka bayyana, idanuwanta suka soma sauyawa. Ta malkwaɗe ta rikiɗe ta koma ƙadangaruwa. Cikin tsananin ɗimaucewa Sudais ke kallon Amina. Ta rikiɗe lokaci guda ta zama ƙadangaruwa. Kallon ta yake ita ma ta kafe sa da idanuwanta. Koraye shar cike yake da tsoro amma ya danne ya furta a hankali. Dan Allah ke wace ce, mutum ce ke ko aljan? Dan Allah ki faɗa min, ba na zo don in cutar da ke ba ne a halin yanzu. Na zo nan ne don neman yardarki. Yana kallon ta yake maganar jikinsa babu inda baya rawa. Shiru Amina bata koma mutum ba, bata ce masa komai ba. Fakin mota a ƙofar gida suka ji da sauri Sudais ya juya, yayi Abba ne ya turo ƙaramar ƙofar. Cikin sauri ya shigo kicibis da Sudais. Wani abu ya ji ya cike su, kallon kallo suka yi lokaci ɗaya. Abba ya tozali da zabgegiyar ƙadangaruwa. Wani irin miyau ya haɗiye, ya san Amina ce kenan Sudais ya san Amina ƙadangaruwa ce kenan. Sunkuyar da kai Sudais ya ce barka da na yaya. Barka da rana yaya. Abba ya murmushi ya bubbuga kafaɗarsa. Sudais ka zo wajen amarya ne ko ka zo neman yardar budurwarka da aka ce wutar santa na ruruwa a zuciyarka? Ina fatan ta nuna maka ita wace ce. Yayi Abba ya san Amina ƙadangaruwa ce kuma yake zama tare da ita. Tambayar da yi wa kansa kenan. Abba ya riƙo hannunta ya ce sauri nake yi. Da na tsaya mun yi magana a kai. Amma za ka iya samu na a ofis da yamma.
Kafin in tashi mu wuce mu shiga. Abba ya ja hannun Sudais suna tafe yana kallon Sudais ta wutsiyar ido. Yana waigen Amina wadda ke kwance na cikin grass carpet. Suna barin wajen ta rikida da koma mutum. Ta yunƙura ta miƙe kanta ke juyawa da kalaman Sudais wanda duk duniya babu wanda ta ƙi jini ta tsana kamar sa. Wanda take fatan ya shigo gonarta ko don ɗaukar fansar keta mata mutuncinta da ya so yi. Ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta. Abba kuwa mamakin ganin motar Habib yayi a cikin gidan. Gashi tuntuni yake kiransa baya ɗauka. Hawa sama suka yi shi da Sudais, babu mai cewa kowa komai. Samiha gaba ɗaya ta rikice ta cikin glass ɗin window ta hango tahowar Abba da Sudais wanda ta ruɗe. Nan da nan ta bar wa Habib haushi, don me za ta ruɗe bayan ta ce ba ta tsoro akan soyayyarsa. Zama ya a falo yana daddanna waya. Abba ya shigo, hararsa ya Habib cikin sigar wasa ya ce, "Yanzu na iso gidan nan, na ga calls ɗinka, na yi ƙoƙarin kiran ka baya shiga. Na san kana gida. Tunda kai ango ne sai na zo Samiha ta ce ba ka nan." Ya kashe wa Samiha ido wacce ke tsorace. Abba ya ce, "Network ne, dama lambar Barista Hauwa nake nema. Na samu wajen Mujahid ma." Habib ya jinjina kai ya ce, "Akwai matsala kenan." Sudais ya zauna ya faɗaɗa murmushinsa yana gaida Samiha. A yatsa na sa amsa don ta san ya zo gidan ne saboda Amina. Kare masu kallo ta yi duk haɗuwarsa. Ya rasa waye zai so sai 'yar aiki. Tabbas ya riƙe hannun Samiha suka yi bedroom, kishi ya ƙular da Habib. Ya danne ya ɗaga murya ya ce, "Mun gode, mu za a ci wa fuska. Mu ma za mu yi auren." Murmushi Abba ya kawai ya rungume Samiha ya kissing ɗinta. Ya tallafi fuskar ta a ɗaki ya ce, "I miss you, me yasa na ganki a hargitse kamar akwai damuwa?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Babu komai sweetheart." Ya buɗe side drawer ya ciro wani file da ɗayar wayarsa da ya manta gida ya sa aljihu. Waya aka kira sa, "Hello barista, gani nan zuwa. Dan Allah ki jira ni," na faɗa a sauƙaƙe. A visitor room daga can ɓangaren ta ce, "An sauke ni, ina case a kotu, ka yi sauri." Ya kashe wayar ya ce, "Zan ƙona ga Sudais nan ya zo. Amma na san ba zama ya zo ba." Suka fito tare da idanuwan Habib sun yi jawur yana kallon su. Cike da kishi da hassada ya ce, "Amarya da ango." Samiha ta saci kallon sa ya watsa mata harara. Amina kuwa shigowa ta yi ta ajiye wasu Sudais tray na drinks da cincin. Ya kafe ta da ido har ta bar falon bai sani ba. Ya yi nisa cikin tunani da kallonsa, gani yake kamar har lokacin tana gabansa. Kallon juna Abba suka yi da Samiha. Abba ya girgiza kai ya taɓa Sudais ya firgit yana kallon sa. Ya sadda kansa ƙasa ya ce, "Zan tafi, kana nan ko?" Sudais ya girgiza kai. "Mu je kawai, ka ajiye motar ka nan, in ya so sai in yi dropping ɗinka a wajen aiki. Idan ka tashi sai in ɗauko ka." Jim kaɗan Abba ya ce, "Okay." Ya duba Habib, "Za ka bi bayan mu ne?" Habib ya kaɗa kai, "A'a, na baro Umma na jira na, zan fita da su. Dama kiran ka ya kawo ni." Samiha na tsaye kamar za ta yi kuka haka ta ba Habib da kallo, wanda ya mata wani kallo ta wutsiyar ido. Turiya Abba Amina ta yi kalle ta kau da kanta ta ce, "Abokinka ya faɗa maka tun safe yake gidan nan tare da matarka ko? Ya faɗa maka nan yake yini da abokanka suna shan wani abu mai hayaƙi?" Sudais ya tsare Amina da ido daga inda suke tsaye da Abba. Ji yake yi kamar ya haɗiye ta. Ya matsu da ya san ko wace ce ita, ba zai iya dauriyar har yamma ba. Abba kuwa tsaki yana nuna ta da yatsa. "Sau nawa zan faɗa miki ki daina zuwa mana soki burutsunki? Anya kina da hankali ko Amina? Kar ki sake ɓata Amina. Kar ki sake ɓata Amina na suna da matata. Kin ji na faɗa miki idan kar ki sake ɓata wa Amini na suna da matata. Kin ji na faɗa miki, idan ba haka ba zan saɓa miki." Ya yi mata wannan cikin fushi ya yi gaba. Ranta ya ɓaci, yadda ya mata magana bai mata daɗi ba. Har yau ya kasa yadda da ita, yanzu ga yadda ya wulaƙanta ta. Ta juya ta yi ciki suka fice. A ƙofar gate ya ba Abba ya tozali da Farida cikin farin ciki ya lulluɓe sa. Suka tafa ya ce, "A'a, 'yan matan Umma ne a gidana?" Suka yi dariya. Fadila tana dariya ta ce, "Yaya Sudais, ai Mommy ta ce nan ka taho muka fito ba mu ganka ba. Shi ne direba ya kawo mu." Sudais ya yi musu 'yar dariya bai ce komai ba. Mamaki ya cike da Farida. Sudais mai wasan banza da yawan magana. Amma ta ga ya soya kamar wani abu a zuciyarsa. Suka shige su kuma suka shiga mota, Sudais ya ja su. Sudais ya kasa haƙuri ya ce, "Yaya Abba, Wace ce wannan yarinyar? Shin ka san dama halittar ta ƙadangaruwa ce? Ya tambayi Yaya Abba. Abba ya ja numfashi ya sauke ya ce, na sani, amma babu wanda ya sani, kai ma ka shiga gonar ta ya sa ka san ita wace ce. Amma mutum ce ita, sai dai tana tare da aljana. Wanda.